Direbobi 123 ne za su gurfana a gaban alkali a Nijar bayan gwajin da aka musu ya tabbatar da cewa suna shan miyagun ƙwayoyi lokacin da suke tuƙi. Hukumomi a Nijar sun tabbatar da cewa gwajin na ƙarƙashin wani babban bincike da ya shafi direbobi 1,115 a dukkan jihohi takwas na ƙasar. Biyo bayan ƙaruwar yawan hatsari da ke sanadin salwantar rayuka da jikatan mutane da dama a titunan ƙasar. Binciken ya gudana ne ƙarƙashin hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS ta Nijar, bisa umarnin ma'aikatar sufuri ta ƙasa. A cewar shugaban ma'aikatar sufuri ta jihar Zinder, Adamu Umaru, yawaita hatsarurruka a baya-bayan nan ne ya sa ministan sufuri ya ƙaddamar da wannan aiki.
Daga shekara ta 2020 zuwa 2024 an samu accident sun yi 50,000, inda aka samu mutuwa fiye da 5,000, jikata ko rauni mai tsanani ko wannan ya kai kusan 60,000. To a cikin wannan aka ɗauko cewa akwai fanni-fanni waɗanda suke haddasa hatsarin mota. Cikin fannunukan nan ne aka samu wannan da ake ɗauka na cewa ana tuƙi a cikin maye, na shan ƙwayoyi wanda zai ƙara kuzari ko zai ƙara wannan, kuma yana kai ga maye, yana haddasa direbobin basu da wannan da suke iya su kontrolin motocinsu yadda ya kamata. Shi ne muka fara yau da zumma ai kontrolin duka direbobi, duk direba da ya ɗauko na ai kontrolin shi a gani a jikin shi akwai ƙwaya ko babu.
Rahoton ya nuna cewa an samu direbobi 65 na motocin hais da ke kwankwadar ƙwayoyi, sai direbobin manyan motocin dakon kaya 23 da kuma direbobi 14 daga kamfanin jigilar fasinjoji daban-daban. Kanal Masallaci Muhammad Sani shine gwamnan jihar Damagaram.
Awo ne ake yi a san wane direba ne ya sha wani abu wanda zai kara mishi kuzari, wanda zai kara mishi ƙarhi kamun ya ɗauki matukin mota. Shine yau muka zo muka yi a nan jihar Zinder, kuma abin da ya kasance duka cikin ƙasar Nijar ne ake yin shi a yau. To mu nan mun zo mun yi shi, kuma na farin direba da muka tsaida muka gwada, lalle abin ya gwadi da ya sha wasu 'yan ƙwayoyi kafin ya fara tuƙi. Abin da za mu ce direbobi, mutum in ka gaji ka san ka gaji, ka aje mota ka je ka huta. Ba dole ba ne ka ce sai ka sha ƙwaya ka tuka mota, saboda mota duka direba dai wannan ya kasance na kasuwa ne, ko ya ɗauko kayan kasuwa ko ya ɗauko mutane. To kaga dai duk yanda aka yi kenan, in mota ta samu hatsari asara ce akai, ko a kashe mutane ko kuma wancan alhaji da ya bashi kaya ya bata mishi har kayan kasuwar shi.
Shugaban ƙungiyar direbobi masu dakon man fetur a Damagaran, Habu Galadima da ake kira da ɗan sanda, ya yi kira ga direbobi da su guji shan duk wata ƙwaya da ka iya jefa rayukan mutane cikin hatsari.
Yanzu kaga wanda ya san yayi shaye-shaye ma bai ɗauko mota ba, tunda in ya ɗauko mota aka same shi da wannan kaso zashi. Tunda Allah ya sa mun zo mun gani da idan mu, da mu aka zo, mu ma wanda za mu je mu galgadi mutane. Direbobi kawai wanda ya san ya sha kayan maye kai ya kuskura ya ɗauki mota. In ya san ya gaji lif ya iya tahiya yayi gare ban mai matsa masa in ya gaji.
Hukumomi sun bayyana cewa daga yanzu za a riƙa gudanar da irin wannan gwaji kowane wata 3, tare da yiwuwar faɗaɗa shi ga masu tuƙin babura da kuma ɗaiɗaikun direbobi domin ƙara tsaurara matakan tsaro a kan hanyoyi. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.